Short video ne akan yadda ake amfani da wannan application mai suna WayaPay. Gashi nan za ka zo ka buɗe wannan app ɗin naka mai suna WayaPay. Gashi nan, ga wanda bai san yadda ake yi ba, gashi nan wannan shine WayaPay a Play Store. So za ka zo ka ɗauke shi sai ka yi download. To tunda ina da shi ne yanzu kawai buɗe shi zan yi. Gashi nan zan buɗe shi, za ku gani. Gashi nan na buɗe shi. Nan kana da funding, kana da withdrawal. Abin da za ka yi kawai funding za ka zo ka danna. Ba ruwan ka da nan gurin da nan da nan da nan. Wayannan inda zai nuna me kake da shi a cikin wallet ɗinka ne. So yanzu kawai za ka zo ka danna fund. In ka danna fund zai kawo maka abubuwa kamar haka. Za ka iya funding dollar, za ka iya funding Nigerian naira. So abin da muke siya a nan muna siyan a Ghana cedis ne, sai ka zo ka danna. Idan ka danna zai kawo ka inda za ka zo fund with Flutterwave, sai ka zaɓi Flutterwave ɗin. A nan sai ka sa adadin amount ɗin da kake so. Idan $100 ne limit ɗinka, za ka iya sa misali 570 ko kuma 57 ko kuma 560 saboda kar su baka matsala. Ka saka kawai sai ka danna next. Zai kawo maka wannan error, babu ruwan ka da shi saboda amount must be between 10 GHS to 10,000. Kawai sai ka danna, ba ruwan ka. 10,000 shine limit ɗin ainihin WayaPay. To ka gani, 10,000 shine limit ɗin WayaPay. Ga charges ɗin da za su mana charges ɗin gashi na 560 plus wannan shine fee ɗinmu. Sai ka ce make payment kawai. Daga nan za su yi approving requesting, sai kuma su yi redirecting ɗinka zuwa ainihin payment gateway ɗin da za su yi wannan ɗinka. Kun ga wannan kenan. Wannan shine kati na misali na zo sai na danna katin, gashi nan misali. Tunda ina da shi, idan ba ka da shi za ka yi adding kati da kanka sai ka yi wannan. Amma ni dama na riga na yi adding kati. In kuma kana so ka canza payment method zai canza. Gashi nan sai ka zo nan gurin, gashi nan 560, nan kuma sunanka ne da komai. To amma yanzu kawai tunda dai na sa katin zan danna proceed. To gashi nan yanda kuke gani, yanzu za a turo mana da OTP. In aka turo mana da OTP zan riga na shigar da shi. Na riga na shigar da shi, shi kenan sai wannan. Nan da kuke gani wajen canza language ne, zan iya danna shi language ya canju, zan kuma iya dawo da shi English ɗina. So still dai ina jiran OTP. Gashi nan OTP ya shigo, zan kwafi OTP kawai. In na kwafi OTP zan yi pasting a nan gurin. In na pasting ɗin shi sai na danna continue. Katin na riga na yi amfani da shi, so ba limit a ciki, kawai dai wannan nuni ne ga waɗanda ba su yi aiki ba. A gani, due to a bank restriction da wasu abubuwa, wannan katin yana nuna ba zai hau ba kenan. To shine bayani in sha Allah. So idan naka zai yi direct zai wuce, zai yi wannan. Wannan ita ce hanyar da ake bi ake depositing kuɗi a wannan abin Allah. So ka gani in dai ya koma baya, za ka zo ka sa lambobin katinka a nan. Za ka sa ainihin wannan TIN number, za ka sa okay date ɗinsa, za ka sa wannan, sai ka danna pay kawai. Kana danna pay zai kai ka gurin da za ka tura maka da OTP. An tura ma da OTP, idan katinka zai hau zai yi kawai, idan ba zai hau ba ba zai ba. Misali bari yanzu gwada sa katina. Gwada sa katina. Gashi nan na gama shigar da katina yanzu. Zai tura mani sai ya je inda za a tura mana da OTP. Kun gani gashi nan yana direct redirecting ɗina to verification to card issuer verification page to complete this. So sai na zo kawai sai na danna proceed. Gashi nan zai kawo ni inda za a turo mani da OTP. To idan katin zai hau da na sa OTP na shi kenan za su yi depositing. Idan ba zai hau ba kuma zai dawo mani cewa card ba zai ba. To gashi nan zan danna yanzu. Kun gani? To ba zai yi ba saboda a case ko dai limit ɗinsa ya ƙare ko wani abu. Wannan ita ce hanyar da ake bi ake depositing a wannan app mai suna WayaPay.